Fa lalle Israel tana so ta haddasa wani babban rigima kuma a yanzu haka. Rigiman da an yi shi wata 6 zuwa 7 da ya wuce a baya, Israel tana so ta ƙara haddasa shi, duk akan shirye-shiryen farmakin Iran ne da take so ta yi wannan abin. Saboda ta san Pakistan ta ce duk abin da ya shafa Iran ya shafe ta, kuma sai ta shiga ciki. Har a kwanaki can faɗan da suka yi, Pakistan ta tada jiragenta tana tare ma Israel, tana tare ma Iran hare-haren da Israel take kawowa, tana kakkaɓe su tunda wanda suka biyo cikin ƙasanta tana kakkaɓewa. To shi yasa take so ta ƙara haɗa rigima yanzu nan kuma tsakanin Pakistan da ƙasar India. Kamar yadda suka yi a kwanaki aka yi India ta kwashe kashinta a hannu. To yanzu dai Prime Minister ne, yanzu abin da ke faruwa, wannan Minister of Defense na ƙasan Pakistan ya fito yana gargaɗin India. Ya ce wai me yasa wasu mutanen ba sa koyon darasi akan mistake ɗinsu, akan abin da ya faru da su a baya, ba sa koyon darasi? Wannan India yake ma habaici, yake gaya musu cewa ya kamata India ta koyi darasi. Kwanaki da India ta zo ta India da ta kawo musu hari, India ta kwashe kashinta a hannu, sai da India ta nemi sulhu da kanta, ta kira America don a zo a sasanta su. India ta kasa tsugune, ta kasa tsaye a wannan lokacin, sai da Pakistan ta shiga ta mata rugurgu, ta barar da manya-manyan jiragenta guda bakwai. Amma India ta kasa koyo. Yanzu tana nan ƙasan Israel tana nema ta ziga ta ta ƙara kai ma Pakistan hari. Abin da yake gaya musu kenan. Ya ce musu kuma su sun dogara ne da Allah Subhanahu wata'ala da kuma ƙarfin ƙasansu da ƙarfin sojojinsu, su ba su dogara da shanaye da bautan gumaka ba. Kun ga wani duka da suka ba India ko? Yake gaya ma India cewa su ba su dogara da shanaye da gumaka ba, su da Allah suka dogara da addininsu, kuma sannan da ƙarfin soja da ƙarfin makamai. Ku sani ko da addini akwai ƙarfin makamai. 'Yan Afirka wanda kuka ɗauki addini kuka maida shi addini kuka ɗauka shi zai muku yaƙi. To akwai ƙarfin addinin, ƙarfin imani, kuma sannan akwai ƙarfin makamai. Allah ya ce tashi in taimake ka, ba za ka kwanta a gida ka ce Allah ya kare ka ba, ka tashi kai ma kai da kanka. Suka ce musu akwai ƙarfin soja, akwai ƙarfin makamai, kuma sannan sun dogara da Ubangiji, sun dogara da addinin su. Don haka India ba taɓa samun nasara a kansu ba. Kuma a yanzu ba sun fi da ƙarfi, sun fi da ƙarfi a lokacin da suka fara India. Suka ƙara gane inda cewa mun fi da ƙarfi a yanzu. Idan India ta kuskura ta ƙara kai mana hari, lalle sai ta kwashi kashinta a hannu. Abinda Minister of Defense na ƙasan Pakistan yake gaya ma ƙasan India kenan. Yake saboda ya lura cewa India, faɗan da aka yi wurin wata 7 da wuce, Prime Minister ƙasar India bai je ya kai ziyara ba, sai yanzu yake kai wannan ziyara. Ma'ana Israel ne take ziga shi, saboda yana ganin su da Israel suna nan suna ta shirye-shirye yanda za a je a ƙara kai ma Iran hari. To idan an kai ma Iran hari, me kuke tunani? Sun san cewa ƙasar Pakistan za ta kare Iran. To bari a karkatar da hankalin ƙasar Pakistan, ita a haɗa ta yaƙi da India. In ya so su Israel da America sai su facing ɗin ƙasar Iran. Wannan shine shirin su, ba wani abu ba, shine shirin. Saboda dama can shi Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu tintin ya gaya ma shugaban ƙasar America, Israel wannan ya gaya ma shugaban ƙasar America, Pakistan ta ɗaya daga cikin target ɗinsu wanda za su karya ma ƙarfi a ƙasashen musulmai. Sakamakon Pakistan tana da nukiliya, nukiliyan Pakistan ke ziga ta take hahaye ma ƙasashe da yawa na Turawa. To shugaban ƙasar America ya ce babu ruwan shi a cikin wannan abin, Pakistan abokin shi ce sa da mu'amala sosai, kuma Pakistan kai ya manta tana da nukiliya. Har sai da ƙasar Israel ta ba ma ƙasar Pakistan haƙuri a taron. So wannan ne yasa ake cewa ku yi hankali da wa'annan munafukan ƙasashen. Yanzu ku kalla, faɗa ake so a haɗa ƙasashe da suka haɗa boda, wanda za tare suke aka raba su, ake so a haɗa su faɗa don a karkatar da hankalin ɗaya don su su je su yaƙa wata ƙasa. Wannan shine munafuncin ƙasashen nan. Watan Kim Jong Un, dodon Yahudawa, dodon Turawa, eh, kai kaɗai ka addaba ko ina, eh, kai ne ana neman shugaba mai haɗari duk duniyan, ana neman shugaba mai haɗari, shugaban ƙasa mai haɗari ko ƙasa mai haɗari, to ita ce North Korea, ita ce North Korea. Watan ba wanda ya kai mutumin nan haɗari, in dai haɗari ne ba wanda ya kai mutumin nan. Ko dariya baya yi. Yaushe rabon ku da ku ga haƙorin mutumin nan a da ko ya murmushi? Baya yi, saboda bai son wasa, bai son reni. Wannan mutumin ba abin da ya sani game da rayuwar shi, bai san komai ba game da kere-keren ƙasan shi, game da komai a ƙasan shi, illa kera Illa kera bama-bamai da missile missile, shi kenan kawai abin da ya sa gaba a ƙasan shi, ba wani abu in ba kera makamai ba. A lokacin da America take fargaba, take warning, take gaya mashi ya daina kere-keren makamai masu haɗari, shi a lokacin yau ma ya ƙara launch wata. Yau yau ɗin ne ya ƙara launch wa'annan missile missile da kuke ganin su, yau ya ƙara launch wannan ballistic missile ɗin, yau yau ɗin ne ya ƙara launch su, ba wanda daɗewa ba. Kulliyomin Allah launch su yake kawai. Yana launch su, Turawan yamma suna fargaba, su gaban suna ƙara faɗuwa, saboda shi yasa ake jin tsoron haye mashi, saboda wannan mutumin bai damu da ci gaban ƙasan shi ba, bai damu da wani tattalin arziki ba, abin da ya damu da shi kawai shi dai ya kera makamai kawai. Ya san wannan ne kawai zai ba shi zaman lafiya ya kasan shi, Turawa su kau da idonsa akan shi. Ko maganar gaskiya, Turawa sun kau da ido akan shi ai. Ba su cika wani magana daga akan shi ba, shi ne ma yake yawan tsoma baki akan maganganun su ma, amma ba su cika tsoma baki akan abubuwan shi ba, shi ke tsoma baki akan su, sakamakon sun san shi kawai mahaukaci ne kawai, mahaukaci ne, sun sani kawai. Shi yasa suke jin shakkan shi. Kuma ba wani abu da za ka yi a duniyar nan ka kare kanka idan ka tsinci kanka a tsakiyar Turawan nan sun zagaye ka, illa kawai ka mai da hankali wurin kere-keren makamai. Shine kaɗai zai baka zaman lafiya, ka zauna lafiya a ƙasanka ba tare da an ma kutse ko an ma wani munafunci ko an nemi a kifar da gwamnatin ka a ɗora ta gwamnati ba. Wannan ne kawai zai tsiratar da kai, shine ka bi da hankali wurin kere-keren makamai. Amma muddin ba haka ba, sai sun kawo maka cikas cikin ƙasanka. Suna so a kowace ƙasa, kowace ƙasa su mai da hankali kanta, su tabbatar cewa suke da iko da wannan ƙasa, especially idan ƙasar ma ba under Turawa ba ne. In dai ƙasar ta kasance cikin Asia ne ko cikin Afirka, to suna so ta zama cewa ƙarƙashin control ɗinsu. Amma wannan mutum ya ƙi ba su dama. Eh, Kim Jong Un kenan, mai haɗarin gaske.
Wallahi ta faru, tana faruwa. Watan ƙasan Faransa suna cikin wani mugun hali, wani irin matsanancin hali suke ciki a wannan lokacin. Ƙasan nan fa da yiwuwan sai ƙasashen duniya sun kawo mata agaji, saboda tattalin arzikin ƙasanta ya yi rugurugu. Irin bashi da ake bin ƙasan Faransa, irin bashi da ake bin ƙasan Faransa, su ma su ɗanɗana abin da suka jefa halin Afirka a ciki. Kowa ya sani Faransa ta shiga wani mugun hali. Faransa kwanaki ta yi zaɓe, an canza wannan, sun yi zaɓe sun canza prime minister ɗinsu. So prime minister ɗin da aka saka kwana 26 da sashi, yanzu dai ga prime minister ɗin nan ya yi resign da kanshi, da kanshi ya ajiye mukamin prime minister ɗin, ya ce wallahi ba zai iya ba. Kuma ba ku san wani ba, bayan ma ya sauka da kanshi, ba ma sauka ya da kanshi ya tafi haka nan ba fa, a'a, da ya sauka daga prime minister sai da ya zo ya haɗa zanga-zanga ya zanga-zanga, dole Emmanuel Macron ya sauka daga karagar mulkin ƙasan France. Sakamakon ya ce bashin da ake bin ƙasan France ya yi yawa, tattalin arzikin ƙasar ya yi rugurugu. Emmanuel Macron ya yi rugurugu tattalin arzikin ƙasar France, da haka dole ya sauka daga wannan kujerar mulki, a nemo wani a zo a sashi. Wannan ba France ba da kwanaki suka zo suna wasu suna training, suna koya ma 'yan Afirka yadda za su yi mulkin ƙasansu, yadda Afirka za su yi mulki, za su yi shugabanci. To yanzu ku gaya ma France, Emmanuel Macron, ku ce mashi ya zo Burkina Faso ko Niger ko Mali, ya zo ya koyi yadda ake mulki. Ku gaya ma Emmanuel Macron ya zo Burkina Faso ko Mali ko Niger, ya zo ya koyi yadda ake mulki. In ba su san yadda ake bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ba, su zo wa'annan ƙasashen guda uku, za su koya yadda ake tattalin, za su koya yadda ake bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Ba ku je kuna satan arzikin wasu ƙasa ku kuna gina naku ba. Kowa ya sani wa'annan ƙasashen ba tare da Afirka ba, ba kowa ba ne. Da Afirka ne suka samu 'yanci da yin amfani da dukiyoyin ƙasansu da ma'adanan ƙasansu, suka samu dama, suka samu shugabanni na gari, suka share kamar shekara 50 ma kawai suna mulki mai kyau. Wallahi tallahi ina gaya muku, sai Afirka ta fi Europe kyau. Da Afirka za ta samu wa'annan good shugabannin, kuma a barta ta yi amfani da ma'adanan ƙasanta ta yi shekara 50, sai ta fi Europe kyau. Amma kun zo kun satan mana kaya, kun gina ƙasanku, wa kun zo kuna wai za ku koya mana yadda ake mulki. Ba ma so. Ku je ku gina talaucin da kuke fama yanzu a cikin ƙasanku. Yanzu yan ƙasan Faransa suke tashi suna hijira, suna shiga wasu ƙasashe, suna zuwa su je su yi aiki don su samu kuɗi, saboda Faransa ɗin ta yi zafi, ba komai. Ga Prime Minister da ya hau what ƙasa da wata ɗaya, kwana 26, Ya sauka da kanshi, ba wanda ya sauke shi, da kanshi ya sauka, saboda ya ga tattalin arzikin ƙasan ya yi rugurgu. Da ya tsaya ya ɓata sunan shi da record ɗin shi akan wannan mulki, gwara ya sauka. Kun ga shugabanni na gari kenan. Ba da a ce shugabanni irin namu na Afirka, zama za su yi su ma su sata rabon su. Amma kun ga da ya ga babu hanyar fita, sauka yayi, ya ce kuma ya zo ya haɗa protest, ya ce dole a sauke Emmanuel Macron domin samun yadda za a bunƙasa tattalin arzikin ƙasar France. Wata kanan dai prime minister, watan prime minister na ƙasar Ingila yana nan yana shirya ma ƙasar Rasha wata maƙarƙashiya. Yana so ya shirya ma Rasha maƙarƙashiya. Suna shirin su je su kai hari da kansu a Europe, sai su kulla ma Rasha, don saboda ƙasashen NATO su samu dama, don su samu dama da za su shiga yaƙi ga dangarar tsakaninsu da Ukraine. Wannan shine wata military intelligence na ƙasar Rasha sun binciko cewa wai prime minister na ƙasan UK yana shirin ya kai hari da kansa. Za su ya haɗa wani group da za su kai hari a ƙasar Europe. In sun kai, kawai sai a ɗauko abin a ƙulla ma Rasha, a ce dama Rasha ne. So a yanda abin yake, akwai wasu group ɗin mutane wanda su 'yan Rasha ne, amma suna goyon bayan Ukraine, ko ba sa zama a cikin Ukraine, ba sa zama a cikin Rasha, suna goyon bayan Ukraine ne a yaƙin nan da ake tsakanin Rasha da Ukraine. So wa'annan mutanen ya samu ya siye su, suka yi training ɗinsu, suka haɗa wa'annan mutanen akan wa'annan mutanen su za su je su kai hari a ƙasar a ƙasar a ƙasar a wannan a Europe. In su kai hari a ƙasashen Europe a wannan lokacin, kawai sai a samu a ce ai Rasha ne ta tura su suka je suka kai hari, ko masu leƙen asirin Rasha ne. Sai dai a ɗauko wani allegation kawai a ɗaura ma Rasha, wanda daga nan ƙasashen Europe za su taru su ce lalle lalle wannan lokaci dole su ɗau mataki akan Rasha, Rasha ta fara kai musu hari da sauransu. Wannan shine plan ɗinsu, amma military intelligence na Rasha ta riga ta gane. Wannan nake so mutane su fahimta cewa fa duk wannan munakisa da ƙasashen Turawa suka daɗe suna shiryawa cewa su haɗa ƙasar nan da ƙasar nan yaƙi, su ta faɗa suna kashe kansu, ba a san wa ya haɗa ba, wanda suka haɗa kuma suna gefe. To yanzu dai lokaci ya riga ya zo da kowa ya riga ya fahimta wannan abubuwan. Duk irin wannan munakisa da suke haɗawa, suna fara ta ake kama su, ake gane me suke nufi. Sakamakon yanzu kowa yana da technology, kowace ƙasa tana da technology. Aka ce kifi na ganin ka mai jan kuma. Shine wannan abu da ke faruwa. Ya gama shirya plan ɗin shi da 'yan ƙasar Rasha, gashi kuma military intelligence sun kama shi. To ya kenan?